Daga cikin hanyoyi na neman taimakon Allah akwai ismullahi al'azim. Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Ubangiji yana faɗa cikin Araf ne, Allah subhanahu wata'ala yana da sunaye mafiya kyawu, ina ga aya ta 180 ce. Allah ke cewa yana da sunaye mafiya kyawu, ku roƙe shi da su. Inna lillahi ta'ala 99 isman. Allah yana da sunaye 101, ku roƙe shi da su. Aka ce wanda ya lazance su, malam da yawa magabata sukan ce in ka dai ya zama ɗabi'an ka roƙon Allah ne da ismullahi al'azami, sunan Allah ɗin nan, to ana kan ce hatta kabarin mutum ƙasa ba ta cika cin shi ba. Yana daga cikin falalarsu. To za ku ga akwai askar da dama, zan faɗa muku abin da kuka sani saboda muhimmancin da suke da shi. Na san malam nan da ni da malam kusan matafiyan mu iri ɗaya ce, shi ma malam ma'abucin zikirin Allah ne. Na san za ku ci duk karatun da malam ɗin ne yake yi, malam ya riga ya mana shi, to kusan zai muku bita ne. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo masallaci, sai wuce wani daga cikin sahabban sai na cewa Allahumma inna nas'aluka bi anna nashhadu annaka anta Allah alladhi la ilaha illa ant al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wallazi nafsi bi yadi, ina rantsuwa da wanda rayuwa ta take a hannunsa, wallahi ya kira Allah da sunansa mafi girma, allazi idza du'ita bihi ajaba, sunan da idan an kira Allah da shi yana karɓa, wa idza su'ilta bihi ada, sunan da idan an roki Allah da shi yana ba da. Wani daga cikin ismullahi al'azim. Kuma tawassuli ne da suratul ikhlas, wanda ita wannan sura ta adil sulusul qur'an tana daidai da wanda ya karanta alqur'ani kafa uku. Ya daga cikin ismullahi al'azami shi ma kice la ilaha illa huwa al-ahadu as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illa huwa al-ahadu as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wannan ma ismullahi al-azami da kin roki Allah da wannan siga zaki ce la ilaha illa huwa al-ahadu as-samadu alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wallahi duk abin da kika roki Allah zai baki. Yaqini ne kawai. Akwai wani sahabi shi ma ya zo masallaci yayi sallah raka'a biyu, bayan ya sallame sai ya daga hannunsa yake cewa Allahumma inni as'aluka bi anna lakal hamd la ilaha illa antal hannan al-mannan bari'us samawati wal ardi ya zal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wallahi wannan bawan Allah, wannan sahabin ya kira Allah da sunansa mafi girma, allazi idza du'ita bihi ajaba wa idza su'ilta bihi ada. Sunan Allah nan in ka roki Allah da shi ko me wallahi Allah zai baka, ko me Allah zai baki. Akwai wata rana wani sahabi ya shigo masallaci, sai manzo Allah da ya shigo ya wuce ta gefen shi ma sai ya je na Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Sai manzo Allah ce wane ne na je na cewa kaza da kaza? Ce ha ana ya rasulullah. Yace wallahi ka kira Allah da sunan shi mafi girma, wanda idan an roke shi na ba da, idan kuma an kira shi da shi yana karɓa. So na so daga cikin ismullah al'azamai wanda sun isan mana ga duk abin da ya dame mu da kuma duk abin da muke nema a wurin Allah.